Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Da maraice Sakaliya, Jamal baya gidan, Minal tana zaune tana kallo, innar mu ta kira ta a waya. Bayan sun gama gaisawa ta shiga kora mata bayanin dukkan abin da ya faru tare da sanar da ita abin da take so a yi mata. Innar mu, dan Allah ki koma wurin malamin nan ki ce ayi abin da zai sa ya yi mata saki uku a lokaci ɗaya, saboda kullum cikin fargaba nake kada asirin da muka yi masa ya karye ya dawo hayyacinsa ya koma yana son ta ni kuma ya tsane ni. Ai wallahi bai isa ba Amina, shin ba dai abin da muka binne a bayan ɗakunan nan yana nan ba? Yana nan mana innar mu, ita ma layar da ke cikin filan tana nan? Eh, tana nan har yanzu, kuma da shi yake kwana ko da yaushe. To ina mai tabbatar miki bai isa ya saba umarnin da yake karɓa ba. Dan ko sun gama aiki tunda ya ci wanda kika bashi abinci yana jikinsa bai isa ya guje ki ba. Ita ma ki bar ni da ita, yanzu zan koma sai ta bar gidan nan cikin kwanakin nan. Ko da kuɗin ubanta aka gina gidan kuwa, saboda gidana ke ne daga ke sai 'ya'yan da zaki haifa a gidan. Cike da jin daɗin alwashin da innar mu ta ce akan korar Nurin ta ce, shi yasa nake ƙara son ki innar mu, Allah ya bar min ki, idan kina raye na san ba zan yi kuka ba. Ta ce ai ko a baya ke ce kika kasa gano abin da nake son ki gane, shi yasa muke samun matsala. Amma yanzu tunda kin gano gaskiya zaki tabbatar da ni ce na haife ki, kuma a duniya kafa babu wanda zai yi miki irin san da zan yi miki shi. Ki bar malam da guntun wa'azinsa, dan yanzu mutane sun daina zama sai abin da suka gani, tashi suke yi tsaye ba sa zama, kowa da kika gan shi shi kaɗai ya san me yake aikatawa. Mata da yawa sun daina zama babu garkuwa saboda gudun matsala, amma ke kin tsaya wasa garin kallon ruwa kwaɗo yayi miki kafa. Minal ta ce ai kuma yanzu komai ya wuce innar mu, ni dai kawai ayi abin da duk za a yi ta bar gidan nan, zan turo miki kuɗin da ke hannuna yanzu, idan ya dawo na karɓi wasu zan sake turo miki, sai a yi komai cikin lokaci. Daga haka suka koma tattaunawa akan wata maganar ba tare da Minal ta san Asiya tana laɓe tana sauraron su ba, dan tunda ta fara magana ta bar aikin da take yi ta zo jikin bango ta laɓe, jikinta yana rawa ta bar wurin. Ganin Minal ta tashi ta nufi ɗakin ta cikin sauri, wanda alamu ya nuna aman da take faman yi ne ya sake taso mata babu shiri. Tana shigewa ɗakin ita ma ta fito cikin sauri ta fice daga gidan, bata zame ko ina ba sai bayan ɗakunan gidan inda innar mu ta binne makaman aikin. Duba duba ta shiga yi, sai dai har ta gama bata gano wata alama ba ko kuma inda aka binne wani abu. Jikinta yana rawa ta je ta iske mai gadi ta sanar da shi, shi ma sai a lokacin ne ya tuna tabbas ya gansu ita da innar mu a ranar da suka zagaya ta bayan, amma bai kawo komai a ransa ba saboda ganin mahaifiyarta ce watakila wani abin suke nema. Tare da shi suka shiga binciken wurin har mai gadi ya gano wurin, ya nuna wa Asiya cewa kin ga wurin nan shine kadai ya sha bamban da yanda aka saka sauran abin da aka shimfiɗa wa gidan. Bari mu gani idan kuma ba wurin ba ne sai mu nemo siminti a sake shafe wurin, kada mai gidan ya gano mun yi masa barna, dan babu yaron da ke zuwa gidansu ballantana a ce su ne. Yana maganar yana haƙo wurin da wani guntun ƙarfe har ya balle interlock ɗin da ke wurin ya rabe biyu. Ganin ƙasa a ƙasansa mai gadi ya shiga tonawa, kamar almara suka hango laya kwance a cikin ƙasar. Da sauri ya ciro ta bayan yayi bismillah sau uku, yayi addu'a ya tofa. Ido suka ƙura wa layar cike da mamaki kafin ya fara buɗe ta hannunsa yana rawa. Sunan Jamal da Minal suka gani a haɗe wuri ɗaya, an zagaye har da makulli a jikin zagayen rubutun. Alamun an haɗe su wuri ɗaya babu ranar rabuwa, kuma babu wata macen da za ta iya haɗa kafaɗa da ita a wurinsa. Baba mai gadi ya fito da laita ya cinna wa layar nan wuta ta ƙone ƙurmus, sannan Asiya ta kwashe tokar ta zuba a shara. Suka mayar da interlock ɗin da niyyar su samo siminti su shafe shi kafin masu gidan su ankara da wurin. Asiya ta koma cikin gidan cikin sanyin jiki bayan sun gama tattaunawa da baba mai gadi akan abubuwan da ke faruwa a gidan, sannan da ƙudurin binciko filan da ta ji an faɗi cewa shi ma akwai wata laya a ciki. Hakan ne yasa daren ranar bata yi baccin kirki ba saboda tunanin yadda za ta yi ta gano wanne filo ne, saboda ba ta shiga ɗakin Jamal, ko yaushe a rufe yake sai idan yana gida. Gyaran ɗakin ma Minal ce take yi, tunda ta fara laulayi kuma shi yake gyarawa da kansa. Sharaf tunaninta ya je kan ai wata rana ma ɗakin Minal yake kwana. Da wannan ƙuduri ta kwana, washe gari da abin ta farka tunda duhun safiya ta fara aiki, ta hana kanta zama ta huta har zuwa lokacin da Jamal ya tafi wurin aiki. Ita ma Minal ta baro ɗakin ta dawo falo tana karyawa da kayan fruits ɗin da ta mayar a matsayin abincin ta yanzu. Sai ta saka wa ɗakin makulli sannan ta shiga zazzage fulallukan a cikin rigunan su tana dubawa ɗaya bayan ɗaya, amma bata ci karo da abin da take nema ba. Dole ta haƙura ta mayar da su kamar yadda suke, ta gyara ɗakin ta fice. Cikin sanyin jiki ta tsaya a gefen Minal tana cewa wai anti ba za a gyara ɗakin mai gidan nan ba yau kuwa? Wani mugun kallo Minal ta yi mata kafin ta ce ni fa bakin shishigin ki ne yake damuna. Sau nawa zan ce da ke bana buƙatar ki gyara masa ɗaki, to ba a buƙata, ki tafi ki bani guri bakar munafuka. Ai tun jiya nake jin haushin ki akan shegen karambanin ki na tsiya. Daga ganin kishiyata kika fara rawar jiki har da kawo mata ruwan munafurci. Ke ga munafuka annamimiya ko zaki bar wurin nan ko sai na ci ubanki. Sumi sumi Asiya ta fice daga falon tana kumbura fuska cike da tsanarta a ranta, sannan da cin burin sai ta ga bayan dukkan wani mugun tanadin da take yi a cikin gidan nan. Hakan yasa ta kasa ta tsare har zuwa lokacin da Jamal ya dawo gidan da yammaci. Gaba gadi ta isa bakin motarsa tana yi masa barka da dawowa, duk da bai bi ta kanta ba, ballantana ya amsa mata, amma hakan bai hana ta bin bayansa ba tana cewa, "Yallaɓai, filanka." Cikin sauri ya waiga cike da mamaki, ya duba gefenta da nasa gefen, bai ga filan da ya ji ta faɗa ba. Kallonsa ya tsayar akan fuskarta kafin ya yamutsa fuska ya ce, "Wani filo kike zance?" Asiya ta fara soshe-soshen jiki cike da tsoro tana kallon ƙofar Minal gudun ta jiyo ta tace, "Wani abu na ji a cikin filan da kake barci da shi, kafin ka kwanta ka duba ka cire shi, kada ya soke ka kamar yadda ya soke ni a hannu lokacin da zan gyara maka ɗaki." Cike da mamaki ya kura mata kallo saboda bai taɓa jin wani abu mai kama da tsini ya soke shi ba. Hakan ya sa zuciyarsa ta hango masa shirme ne kawai take zuba masa. Saboda ya tsaya ya saurare ta, ganin yayi banza da ita bai amsa gaisuwar da ta yi masa ba. Wani kalar murmushi mai sauti yayi kafin ya shiga nuna ta da makulli yana cewa, "Ke ko shegen wayanki ko yaushe gaba yake yi, to na ji zan duba, amma ki kiyaye ba ko yaushe nake son magana ba." Yayi sama ba tare da ya jira abin da za ta sake faɗa masa ba. Cikin sauri ta sake bin sa da cewa, "Dan Allah kada ka faɗa wa anti na yi maka magana, za ta dake ni idan ta ji." Yana ƙoƙarin shigewa saman ya ce, "Ba zan faɗa ba." Sannan ya buɗe ƙofar. Daidai lokacin da Minal ta nufo ƙofar gadan-gadan za ta fito, suka ci karo tana kallon bayan Asiya da ta yi hanzarin barin inda take tsaye cikin zuƙe jiki saboda gudun ta ganta. Ranta a ɓace ta dinga leƙen ƙasan dan ita ma ta hango ta kafin ta wuce. Ta kalle shi fuskar ta haɗe ta ce masa, "Maganar me kake yi da waccan munafukar yarinyar? Ni fa wallahi na gaji da zamanta a gidan nan. Ka sallame ta kawai ta bar mana gidan nan. Idan ma aiki ne ina da ƙanne zan kira su su dinga taimaka min. Ki sanar da Hajiya dan ba ni na kawo ta ba." Abin da ya faɗa kenan yana ƙoƙarin rabawa ta gefen ta ya wuce ba tare da ya tsaya sauraron ta ba. Kofar ɗakin sa ya tura ya shige. Ita kuwa cikin matsanancin fushi da jin haushi ta sauka ƙasa tana kwalawa Asiya kira tamkar wata zautacciya. Tun kafin Asiyar ta ƙarasa inda take ta fara balbale ta da masifa tana nishi don faɗan ƙarfin hali ne ba daɗin jikinta take ji ba. Har ta isa gabanta ta durƙusa ƙirjinta yana bugawa bata rage sautin muryar take ɗagawa ba. "Uban waye baki damar tsayawa ki yi masa magana? Sau nawa nace da ke ko dogon kallo ban yarda ki yi masa a cikin gidan nan ba. Shine yau dan masifa har da laɓewa kina jin sa da surutu salon ya ce yana son ki ko? To dan ubanki ke ma kin sani yafi ƙarfin kowace mai aiki. Ballantana ke ɗin nan a yanda kike baki sai ce yana son ki ba. Dan waɗanda suke ganin sun isa ma sun gaji da nace sun bar shi saboda bai bi ta kansu ba. Ballantana ke gaja mai ɗaurin zani da hannun hagu, sha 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 kawai." Ta kai mata wani mangari a kai cikin fusata bayan hayagagar ta gama yi mata a saman kai tamkar za ta haɗiye ta tsabar bala'i. "A yi mata haƙuri Hajiya, gobe ba za ta sake ba." Zancen mai gadin gidan kenan a lokacin da yake nufo su, fuskarsa ɗauke da murmushi saboda jin abin da take faɗa cike da gadara. Don hargowar da take yi har sai da Nur ta dinga jin tashin faɗan nata ta buɗe ƙofar ɓangaren ta tana kallon su. Dan ita ma maganganun da Minal ta faɗa sun ɓata mata rai, ko bata fassara ba ta san ita take yadawa magana, amma ɓacin ran da ta shiga bai sa ta tanka ba. Sai dai ta ji takaicin dukan da ta yi wa Asiyar, dan a take ta gano yarinyar ba ƙaramin matsin lamba take sha a wurinta ba, kuma ƙoƙarin shige matan da take yi yasa ta ji Asiyar ta ɗan kwanta mata a rai, musamman da ta fahimci babu jituwa tsakaninta da Minal. Hakurin da baba mai gadin yake bata tamkar zuga ta yake yi. A fusace ta juya kansa tana faɗin, "Ai wallahi ba zan haƙura ba sai ta bar gidan nan, dama can na gaji da halinta, kullum sai ta saka ni magana, ko tausayin halin da nake ciki ba ta yi, gara kawai ta bar gidan nan tunda ba mu haɗa komai da ita ba, ballantana mu yi zaman dole da ita muna haƙurin da zai cuce mu a banza. Minal, menene wannan?" Maganar Jamal kenan ta dira a cikin kunnenta da gangar jikinta bayan mugun bugun da zuciyarta yake yi. Nan take ta dinga haɗiyar yawo tana gumin tashin hankali. Ganin katuwar laya a hannunsa, bakinta yana rawa tana in'inar da firgici ya haifar mata tace masa, "Ni ma ban sani ba, ban san ko menene ba." Idansa a kanta cike da tuhuma ya ce, "A cikin filan da ke ɗaki na na gani, don haka daga yau kada na sake ganin irin waɗannan kayan shirman a cikin gidana. Idan kuma na sake cin karo da irin su sai ran kowa ya ɓaci a cikin gidan nan." Ya ƙare maganar cikin ɗaga murya kafin ya wurga wa baba mai gadi layar yana cewa, "Fitar min da ita a waje, idan kuma zaka iya ka yi mata fitsari kafin ka jefar." Yana gama faɗin maganar ya juya da nufin komawa ɓangarensa, amma hango Nur a tsaye riƙe da ƙofar ta ya juya zuwa inda take yana cewa, "Mu je, idan akwai abinci ki bani, yunwa nake ji, yau aiki yayi yawa kwata-kwata ban samu sukuni ba, gajiya ta sa na ki zuwa restaurant na ci abinci." Yana maganar ya raba ta gefen ta ya wuce ciki. Da kallo Nur ta bishi kafin ta rufe ƙofar ta, zuciyarta a tsinke don abin da ya faru ba ƙaramin ɗaure mata kai yayi ba. Shi kam kansa ne ya shiga sarawa, a daddafe ya kwanta saman doguwar kujera saboda layar da ya gani ta ɗaga masa hankali matuƙa. Dan kamar almara yake ganin abin a idonsa saboda yana shiga saman kai tsaye wurin furillukan da ke kan gadonsa ya nufa. Duk da bai gamsu da abin da Asiyar ta faɗa ba, amma a ransa ya ji yana ra'ayin dubawa. Rigar filan ya zazzage kafin ya shiga duba su ɗaya bayan ɗaya yana lalubawa. Kamar almara ya ji wani abu a cikin ɗaya filan, jikinsa yana rawa ya ciro ƙaramar aska da ke jikin makullan ofishinsa ya farka filan. Gaba ɗaya sai da ya zazzage audugar filan kafin ya hango inda Minal ta makale layar a jiki.
Jikinsa yana rawa ya zaro ta, bakinsa ɗauke da addu'o'i, ya fito daga ɗakin idansa a kanta yana kwalawa Minal kira, ganin bata sama saboda idansa ya rufe, bai jira komai ba ya hau tuhumarta. Tsabar kunyata ta da yayi a gaban mutane ya hana ta motsawa daga inda take tsaye tamkar an dasa ta. Hakan yasa bata bi ta kansa ba a lokacin da ya shige inda Nur take, duk da tashin hankalinta ya ƙara hauhawa. Cikin kufula ta hau borin kunyar juya fushinta akan Asiya bayan ta aro jarumtar ƙarfin hali ta yafa a jikinta tana cewa daina kallo na bakar munafuka, ko cinye ne zaki yi da shagun idanuwan kin nan, kin wani wangale hanci kina kallon mutane kamar zaki cinye su, tashi mu je sai kin bar gidan nan a yau wallahi. Ta ja Asiya da ƙarfi suka haye sama har zuwa ɗakin da aka bata tana kwana. Kayan da ta shiga har haɗawa a zuciya cikin bala'i ta dinga cusa mata a jaka tana mitar faɗin dole ne ki bar gidan nan yanzun nan dan ba gidan ubanki ba ne. Ganin da gaske take yi korarta za ta yi, wata dabara ta faɗo wa Asiya a rai, ta cakumi jakarta ta rungume a ƙirji tana faɗin ni dai ki yi haƙuri, in dai mijinki ne daga yau ba zan sake kula shi ba. Ta yi maganar tana turo baki tare da rarumar robar turarenta da ƙarfi, ta tatso shi ta feso shi ya shiga idanunta. Ihu ta fasa kafin ta faɗi tana birgima tana faɗin wayyo idanunta. Turaren na ya daki hancin Minal, babu shiri ta dinga toshe hanci tana ƙoƙarin fita daga ɗakin saboda zuciyarta ta fara tashi. A lokaci ɗaya kuma wani mugun amai ya zo mata gadan-gadan. A guje ta faɗa kicin ta dinga kwarara amai dafe da cikinta, amma bakinta bai daina magana yana tsinewa Asiya ba, har da yi mata Allah ya isa iri-iri, ganin ita ce ta jawo mata aman da gangan, saboda tun ranar da ta fara jin kamshinsa ya hau kanta ta hana ta saka shi a cikin gidan. Asiya kam tana fita ta zabura cikin zafin nama ta datse ƙofa dan ta ci alwashin ba za ta bar gidan nan ba tunda ita ma ba gidansu ba ne. Hakan yasa ko da Minal ta gama amanta ta dawo tana bubbuga mata ƙofa da zagi ta uwa ta uba, amma ta yi banza da ita kamar ba ta ji. Sai ta gaji don kanta sannan ta bar wurin, tana jaddada mata sai ta bar gidan nan ko kuma ta yi mata mugun dukan da sai an kai ta asibiti. Falo ta dawo ta zauna cikin sanyin jiki, zuciyarta tana ƙuna. Tunanin sanar da innar mu ne ya zo ranta. Jikinta yana rawa ta miƙe ta ɗauko wayarta ta danna mata kira. Ko gaisawa ma bata bari sun yi ba, gaba ɗaya ta kwashe komai ta sanar da ita abin da ya faru. Innar mu ta dinga salati kafin ta koma tambayar ya aka yi Jamal ya san da akwai layar. Minal ta ce mata ita ma ganin ta kawai ta yi a hannunta. Innar mu ta fara ɗora zarginta akan Asiya. Minal ta tabbatar mata ba ita bace, saboda ko ɗakin sa bata bari ta shiga, don ko ta so gyara masa ɗakin ma hanawa take yi. To ko dai shi ma ya fara harƙalla irin tamu ne, an sanar da shi inda muka ajiye kulumbotan. To bana tunanin haka gaskiya, don ko yanzu mai gadi ya bawa layar ya ƙona, amma dai yana yawan sallar dare musamman a cikin kwanakin nan da ciwo ya hana mu dogon shiri kamar yadda muka saba. In dai ko haka ne zan ce wa malam ya hana shi sallar daren, sai a haɗa shi da aljanan da zai dinga saka shi barci, ko sallar asuba sai yayi da ƙyar zai samu. Mu zai yi ma irin wannan rashin mutunci da ɗibar albarka. Yanzu ki je ki duba inda muka saka layar nan ta baya, kada a ce ko ita ma ya cire kina sake da baki ba tare da kin sani ba. Ni kuma yanzu nan zan tafi wurin malamin, dan ban samu fita jiyan ba, malam yana gida ko kasuwa bai fita ba. Tace to shikenan, Allah ya sa lafiya. Minal ta faɗa tana ƙara jin wani nauyi a zuciyarta. Ina fa lafiya bayan an ce ciwon siga gare shi. Tunani na ma inda zai samu abincin masu ciwon ya dinga ci. Gashi an ce komai nasu daban kuma akwai tsada. Wayyo Allah babanmu. Ke da Allah kwantar da hankalinki, in dai malam ne kwana kusa zai koma kasuwarsa. Ciwo nawa yayi ba tare da ya zauna a gida ba. Ke kuma kin san ba ke kaɗai kike ba a yanzu, kuma ba mu da wani burin da ya wuce ki haife cikin nan lafiya, saboda shi kaɗai ne za mu dogara da shi akan komai namijinki ya zamo namu. Addu'a ta kullum ita ce ki haifi namiji a tashin farko saboda mu ji daɗin wadaƙa. Minal ta yi ‘yar dariyar yaƙe kafin ta ce, ni takaici na ɗaya ma har yanzu bai fito ba, yana inda yake innar mu. Ki ƙyale su kin ji, wannan karan raba su za a yi rabuwa ta har abada. Ki zuba ido ki sha kallo kawai. Ai idan sun san wata ba su san wata ba, dan ya lalata abin da muka yi, ai za mu sake wanda ya fi na farko. Dama can kuɗin aiki ne babu a wadace, yanzu kuma sun samu aiki kawai ya rage mu gani. Haka innar mu ta dinga kwantar mata da hankali har ta daina jin tsoron da yake kama zuciyarta, kuma ta rage jin zafin kishin nar da ke yi mata tururi a zuciya. Ana kiran sallar magariba ta zagaya bayan kamar yadda innar mu ta bata umarni. Ganin wurin da sabon shafin siminti ta ɗauka ko wanda suka saka ne, duk da alamu ya nuna simintin sabo ne aka yi, amma basirar ta rufe bata gano komai ba. A nan bakin famfon ta yi alwala kafin ta koma ɗakin ta ta yi sallah. Asiya kam tana jin shiru babu motsinta a falo, yasa ta saɗaɗa ta fito, jikinta yana rawa ta fice kai tsaye wurin mai gadi ta nufa. Ganin yana sallah ta jira sai da ya idar sannan ta tambaye shi Jamal yana ciki ko ya fita. Ya tabbatar mata ya je masallaci kuma daga ɓangaren Nur ya fito, dan tun da ya shiga sallar ce kawai ta fito da shi. Bakin ƙofar ta koma tana kwankwasawa a hankali, idan ta yana kan ƙofar Minal, gabanta yana faɗuwa. Nur da ke zaune saman sallaya ita ma ta idar da sallah tana jan carbi. Kwankwasar ya sa ta miƙe da carbinta a hannu ta isa wurin ta buɗe. Ganin Asiya.
Asiya a tsaye ya saba tunanin da ta yi akan cewa Jamal ne ya dawo. Kafin ta yi magana, Asiya ta riga ta da cewa, "Dan Allah anti, ki ce da yallaɓai kada ya bari ta kore ni, wallahi ina son zama da ku a gidan. Ke kuma lafiya? Me kike yi a wurin nan?" Asiya ta yi hanzarin kallon Jamal da ke nufo wurinta, ta fara kakaro kuka. Nan take hawaye ya jika mata fuska, ta ce, "Dan Allah dan Annabi yallaɓai, kada ka bari a kore ni daga gidan nan, ina son zama tare da ku." Sai da yi mata kallon tsaf ya gama karantar yanayinta, sannan ya ce ta shiga ciki su yi magana. Cike da jin daɗi ta faɗa bayan Nur ta saki ƙofar, ita ma ta koma ciki da tausayin Asiyar a ranta. Bakin kujera ya nuna mata ta zauna, amma ta ƙi, ta zauna a ƙasa. Cikin girmamawa ta fara gaishe su, suna amsawa fuskarsa a sake. Don zuwa lokacin Nur ta gama fahimtar Asiya tana da ladabi, sannan kuma tana da sauƙin kai idan an iya zama da ita. "Me yasa kike son zama da mu?" Jamal ya tambaya kansa tsaye kuma idonsa a kanta. Babu tsoro ko wani jinkiri ta ce, "Saboda Hajiya ce ta kawo ni gidan nan, kuma yanda take kyautata wa Inna Ade, komai ta saka ni zan iya yin sa tsakani da Allah. Sannan muna jin daɗin ta sosai, da gani har ƙannena, har ɗinkin sallah take yi mana duk shekara." Sosai kalamanta suka burge Jamal ganin yadda ta iya tsara zance a ƙarancin shekaru irin nata. Don gaba ɗaya ba za ta wuce shekaru 15 ba a duniya, amma wayanta ya zarta na wasu masu manyan shekaru a duniya. "Na ji wannan, yanzu sanar da ni, ta yaya aka yi kika san akwai wani abu a cikin filona?" Cikin sauri ta kai kallon ta gare shi kafin ta dukar da kanta ƙasa, tana tuna kashedin da Inna Ade ta yi mata akan shiga abin da babu ruwanta. Jiki babu kuzari ta ce, "Mafarki na yi." "A cikin mafarkin ne kika hango layar kenan ta soke ki a hannu kina gyaran ɗaki na?" Ta ɗaga kai ba tare ta amsa da bakinta ba. Dan jim yayi kafin ya sake cewa, "Kina da aljanu ne?" Cikin sauri Asiya ta ɗaga masa kai kafin ta ƙara da cewa, "Dama wani lokacin idan abu zai cutar da mutane ana sanar da ni a mafarki. Yanzu haka ma akwai wani maganin da za a kawo a cikin gidan nan gobe ko jibi. Ban tabbatar da lokacin ba, amma dai za a kawo shi tsakanin kwanan nan." "Subhanallahi, magani kuma? Shi fa yallaɓai, kuma ka saka idanu sosai a cikin gidanka, zaka ga zahirin abin da na faɗa maka. To wa zai kawo maganin?" Nur ta yi hanzarin tambaya cikin zaƙuwa saboda ita ma abin ya kulle mata kai. Amma amsar da Asiya ta bata yasa ta yi gum ba tare ta sake cewa komai ba. "Ni ma ban sani ba anti, amma dai tabbas za a kawo wani magani." "Ya salam," Jamal ya furta tare da tashi daga jinginan da yake, yana karewa Asiya kallo ya ce, "Ban san shirme kin ji, idan har kin san akwai wani abin da kike boyewa ki sanar da ni tun kafin na gano da kaina, saboda jikina ya bani akwai abin da kika sani wanda ba kya son ki faɗa. Tunda kika ce na duba filo na kuma na duba na ga abin da kika ce, dole ko yanzu ma kin san da komai da ake shiryawa a cikin gidan nan." "Wallahi yallaɓai ban san komai akai ba, kamar yadda na faɗa maka a mafarki na ga abin da ke cikin filanka, ko yanzu ma a mafarki na ga wannan, amma idan baka yarda ba shikenan, dama an ce ba kowanne mafarki ne yake zama gaskiya ba." "Yi min shiru," Jamal ya faɗa a zafafe yana miƙewa tsaye kafin ya sake cewa, "Kika ce na saka ido ko?" Ta yi hanzarin ɗaga kai. Ya fara tako tsakiyar falon kafin ya bubbuga kansa ya ce, "Zan saka ido, kuma na yi alƙawarin dukkan wanda na sake kamawa da irin wannan laifin a cikin gidan nan sai na ɗauki mummunan mataki a kansa ko wane ne. Haka kawai a mayar min da gida gidan yan bori? Me ake nema wanda ba za a jira Allah ya yi da kansa ba, sai an haɗa da bin bokaye ana kauce hanya?" Ya yi maganar cikin raunin zuciya saboda jin haushi da takaici, duk da bai tabbatar da waye mai wuyan ɗaukar laifin ba, amma jikinsa ya bashi tsakanin Minal da Nur ne suke ƙoƙarin fita musulunci a kansa. Cikin sauri ya juyo yana kallon ta ya ce, "Idan har kin san akwai sa hannunki a cikin wannan barnar ki daina, idan ba haka ba dukkan abin da ya biyo baya ke kika jawa kanki." Yana gama faɗar maganar ya fice cikin sauri ya nufi ɓangaren Minal, inda ya tarar da ita a falo tana waya da innarmu. Cikin sauri ta datse kiran ganin yanayin da ya shigo babu alamun wasa a fuskarsa. Tsayawa yayi a gabanta yana kare mata kallo kafin ya ce, "Me kike ɓoye min?" "Me zan ɓoye maka kuwa? Tsoro kawai na ji ganin ka shigo da wannan yanayin. Idan ma akan abin da ya faru ɗazu ne, ni wallahi ban san komai akai ba. Wataƙila matarka ce don tana so ka kula ta take bin mu da mugun abin da suka yi ƙaurin suna a kansa." "Menene suka yi ƙaurin suna da shi?" Idan ta a rufe ta ce, "Asiri mana, ai duk wanda ya kwana ya tashi ya san cewa babu inda ake yin asiri a dai nan kusa kamar ƙasar Nijar. To ni wallahi sai dai mutum ya gaji da tsibbace tsibbacensa ya bar ni. Da Allah nake takama ba da kowa ba. Ta san tana son ka, me ya hana ta tsaya tun farko ta aure ka? Sai yanzu ne daga baya za ta dawo ta lashe aman da ta yi a baya bayan ta sa na gama sakin jikina akan cewa ta bar min kai don mugunta, shine kuma yanzu za ta dawo ta nemi haɗa ni faɗa da kai. To ta yi iyayenta, Allah yana kallanta, dukkan abin da ta shirya min sai asirinta ya tonu wallahi." Sauraro bari.